Manzo Allah mai gaskiya ne, an kira mu'mini duka, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
ma'as sadiqina.
Allah ya ce a zama masu gaskiya, da kayi wannan kayi koyi da annabi. Ya ayyuhan nabi uttaqillah, kai ma sai ka zo ka yi kayi koyi da annabi. Kenan duk abin da aka ba annabi umarni, to kai ma wannan abin in ka yi shi kayi koyi da annabi. Ina ake koyi da annabi? A Qur'ani, don annabi shi ya kawo Qur'ani yake aiki da shi, kai ma sai ka yi aiki da shi.
Wannan gaskiya ne.
Na fata an gane. Mu je tambaya ta 17.
17.
Ya ce to tambaya da ke gare shi ta 17, ya ce to idan aka je yin ɗawafi ta ina ake farowa?
To.
Ta ina za a faro?
Duk amina ne.
Eh, duk yana daga cikin tambayoyin da ya a garin a jihar Neja ba.
Neja.
To karanta mana mi Allah ce fa iza afadtum min Arafat.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هديكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
واذكروه. Kar ka manta dai wanda ya rubuta maka abin da kake tsammani shine littafin ka na aikin hajji. Kada ka manta dai bai taɓa ganin annabi ba, bai taɓa ganin sahabi ba. Kar ka manta da wannan magana.
Ƙwarai ko.
Shi ne tambayar da muke, shi wai kan ya rubuta ina ya gani, tunda ko sahabi fa bai gani ba. Eh? Amma ka ɗauka yanzu shine gaba da Ƙur'ani, shine ya kawo maka komi, kuma bai ga sahabi ba, ba wai annabi ba. Ka karanta duk tarihin duniya. Kenan sai Allah ya gaya maka shi aikin hajjin nan tunda ana yin shi, sai Allah ya ce to fa iza afadtum min arafatin, idan kuka zubo daga Arafa, fazkurullaha indal mash'aril haram, ku ambaci Allah indal mash'aril haram, shine ake ce ma Muzdalifa ko? To anan sai Allah yake gaya maka summa afidu min haisu.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Sai Allah ce summa afidu, sai ku zubo, min haisu afadan nasu, ta inda mutane suke zubowa. Kenan an yi amfani da kalmar faɗa saboda yawan cunkoso na yawan jama'a. Faɗa ya fidu fid, idan aka ce fadal ma'u, ruwa ya zubo. To saboda yawan mutanen sai ake cewa summa afidu. Kenan shi a aikin hajji in ka je, Allah ya gaya maka kai a matsayinka na bako da ka je zaka ga mutane inda suke yi, sai Allah ce inda ka ga mutane na yi nan zaka yi.
Gaskiya ne.
Summa afidu Qur'ani ya gaya maka fa abun.
min haisu. Ƙwarai
Ku zubo ta inda mutane suke zubowa. Saboda haka in ka je yanzu da kaga sun ma'afidu da Allah ya gaya maka a Qur'ani, in kaga ta dama ne to yi nan. In kaga ta hagu ne, Qur'ani ya ce maka sun ma'afidu dai min haisu mi A fadan nasu, saboda Allah ya san kai matsayinka na bako da zaka je dole sai ka tadda wasu wurin suna yi.
a fadan. Ƙwarai ko.
Shi kuma wanda yake wurin dama tun radda annabi yayi mutane ba su taɓa yankewa ba ana yi, saboda wanda ya kararrab ya rubuta maka ba bai ga annabi ba, bai ga sahabi ba. Haka nan shi ma bayan ya koya wurin malamin shi ya koya maka.
Gaskiya ne.
To Qur'ani ya gaya maka summa afidu min haisu afadan nasu. Kuma kudura Allah da kaje zaka ga mutanen.
Ƙwarai.
Ku zubo ta inda mutane suke mi Zubowa, wastaghfirullah.
zubowa.
Ina fata an gane. To mu je tambaya ta gaba.
18.
Ita ce ta 18. Sai ya ce to lizzakari mislu hazzil unsayaini fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Sai ya ce fa in kunna nisa'an, zancen rabon gado ne. Ya ce to tunda aka ce fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn, idan mata ne fawqa sanatayn sama da biyu, ya ce falahunna sulusa ma taraka, suna da 2 bisa 10, 2 bisa 3 na abun da wannan mamaci ya bari.
Ƙwarai ko.
Ya ce to tunda 2 bisa 3 gare su, sulusa ma taraka, ya ce to idan biyu ne wasu matan, wannan fauka ɗin tunda an ce sama da biyu suna da 2 bisa 3, ya ce to in biyu ne fa, to ya za a yi abun? A shiga Ƙur'ani a babu amsa.
To.
Kaga fauka ɗin nan laysat ala babiha, bari mu kawo maka shi a cikin Qur'ani dan ka gane.
Gaskiya ne.
Akwai lafazin da gaye cikin Qur'ani, amma yadda ka gan shi da ido, Qur'anin zai gaya maka abin da ka ganin ba shi ake nufi ba, saboda yare ne. Bari mu karanta maka wata aya abin ya hito ma fili. Allah ya ce a kyautata ma iyaye, sai ya ce imma yablughanna.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah ce ku kyautata ma uwa da uba, sai Allah ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Allah ce idan girma ya kama ɗaya daga cikin su, indaka wanda yake wurinka kenan, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, ɗayan su ko su duka, idan girma ya kama su a wurinka, to kar ka yadda kai masu wata kalma wadda za ta ɓata masu rai.
To indaka da aka ce in suna wurinka, to in ba wurinka suke ba fa? Kamar misali ni ina rayuwa a nan, sai aka ce iyayena suna Masussuka. Ko kuma wani iyayen shi suna Gombe, shi kuma yana Abuja.
Dole akwai Kyautata.
misali. Zai kyautata musu ko ba zai kyautata musu ba?
Akwai kyautata.
To amma ai indaka aka ce.
Ƙwarai ko.
Kenan wannan indaka din laysat ala babiha. Bari a nuna maka abin a yare, tunda shi Qur'ani yare ne. Bari in tambaye ka. Sai in zo in ce kai, wallahi a ganni ina sauri, a ce ina zuwa, in ce wallahi ido Malam Bishir mai kwamfuta nake nema ido rufe. Ido rufe fa. To akwai yadda za in gashi ido rufe? Ashe kalmar ido, misali a cikin jimlar nan sai na ce ina neman Bishir kwamfuta, a cikin jimlar sai na rubuta ido rufe. Wannan kalmar ido rufen haka take nufi a yaren? Amma ido rufe na rubuta.
Ƙwarai ko.
Ina neman Bishir kwamfuta ido rufe. Me ake nufi da ido rufe ɗanan? Matsa nake da in gan shi.
Wurjanjan.
Wurjanjan. Amma kuma wannan kalmar ido rufen na faɗe ta, in an zo rubuta kuma za a rubuta ido rufe, amma ba haka take nufi ba.
Ƙwarai ko.
To shi ma wannan Ƙur'anin yare ne na Larabci. Kamar yanzu zan iya cewa ba shaidan ba rahamar Allah. Ya nuna shi kenan babu shaidan, ita kuma rahamar Allah babu ita? Me ake nufi da ba shaidan ba rahamar Allah?
Ba zai samu ba.
Shaidan ba zai samu rahamar Allah ba, amma zan iya rubuta ba shaidan ba rahamar Allah.
Ƙwarai ko.
Ko mu samu matsala da kai in ce to daga yau ka sani ba ni ba kai. Shikenan babu ni?
A'a.
Shi ma babu shi? To ashe Qur'ani yare ne na Larabci, shi ma yana da abin da zaka ga laysat ala babiha.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To kenan nan ana nufin matan in biyu ne ma abin da za a ba su kenan. Za a ba su 2 bisa 3.
Gaskiya ne.
Idan sama da biyun ne ma 2 bisa 3 za a bashi, saboda shi Qur'ani yare ne shi ma na Larabci.
Gaskiya ne.
Mu yi gaba, tambaya ta mi?
Ta 19.
Ta 19. Sai ya ce shin yanzu mai azumi, ya ce mai haila za ta yi azumi, ya ce tunda idan ba ta da lafiya, Allah ya ce marar lafiya ya aje azumi. Ya ce sai ya zama mai haila gata, ita mai hailan nan sai ya zama lafiyar ta kalau, ya ce shin za ta aje azumi ko ba za ta aje ba? Karanta mana ayar Qur'ani abinda ta gaya mana, wa man kana maridan aw ala safar.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Yuridu Allahu.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون.
Kenan nan Allah ya maka maganan marar lafiya idan bai iya yin azumi sakamakon rashin lafiyar nan, zai aje azumin nan ya sha ruwa, daga baya kuma ya zo ya rama. Haka mai haila sai ya zama hailan nan ta zo mata da rashin lafiyar da ba za ta iya yin azumi ba, za ta aje azumi sakamakon rashin lafiyar nan.
Ƙwarai ko.
Idan kuma garau take, to duniya baka iya samo dalili cikin Ƙur'ani wanda ya ce za ta aje azumi.
Babu.
Babu shi. Amma idan akwai rashin lafiya, Ƙur'ani ya gaya maka dalilin rashin lafiyar za ta aje, kamar yadda aka ce faman kana minkum maridan.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Kaji.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Kenan marar lafiya zai aje azumi bayan ya samu lafiya, kuma daga baya ya rama. Mai haila in haila tana zuwa da rashin lafiya, to dalilin wannan rashin lafiyar za ta aje azumin ta. In lafiyar ta garau kuma ba inda Allah ya hana ta.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To mu yi gaba alaramma, sai mu je tambaya ta 20. Ya ce to tambayar da zan maka, ya ce ina ka samu Ƙur'ani? Ita ma tambaya ce. Shi yasa na ce ma tambayar su ta yi kama da irin ta arna na zamanin Annabi a Makka, ta mushrikan Laraba, amma su fa ba arna ba ne.
Gaskiya ne. Ba arna ba ne.
A ba arna ba ne ko kaɗan, tambayar su ce iri ɗaya. Amma ka sake ka ce musu arna, ko tambayar su ce iri ɗaya da ta arna, kwabo da kwabo.
Gaskiya ne.
Ya ce to ina ka samu Qur'ani? Karanta mana ayar farko a suratul Baqara. Ya ce alif lam
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Da kyau. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce alif lam mim.
Na'am.
Allah ya ce zalikal kitabu, kaga wancan littafi na Alqur'ani, ya ce la raiba fihi, babu kokonto a cikin shi kwata-kwata. Kenan ka sani tun farko abin da zaka fara sani, shi cikin Qur'ani babu kokonto. To tambayar da zan yi maka da kace ina ne na samu Alqur'ani, maimaita masa aya summa aurasana alkitaban
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Da kyau. To tambaye shine Allah da ya ce summa aurasana alkitaban lazina stafaina min ibadina, mun gadarwa bayanmu da muka zaɓa shi wannan littafi bayan wucewar manzon Allah. Kai zan tambaye ka, Sardaunan Maula, shi yanzu shi Bukhari shi ya baka Sahihul Bukhari da hannun shi ko gadar shi kai hannun al'umma?
Ƙwarai ku. Haka yake.
To shi yanzu ya baka yi tambaya ba kan shi Bukhari da Muslim dai, dan Allah da suka gama rubutawa su suka damƙa maka Bukhari suka ce an shi Bukhari, Sardaunan Maula, ka karantawa?
Baiwa.
To ya baka tambaya baka ce ya ba a tambaye ka aka ce ina ka samu Bukhari ba, waye baka shi? Sai Muslim mu dawo, kai yanzu ina ka samu Muslim? Shi ya baka shi hannu da hannu? Mai Muwadda da kai imani da shi, kai yadda cewa Qur'ani babu komi, abubuwa 100 ka hiddo kace duk babu cikin littafin Allah sai littafin mutane. To su Bukhari da Muslim nan su suka baka wannan littafi? Kawai gadon shi kai sai kai yadda da shi.
Ƙwarai ku.
To Qur'ani shi ma Allah ya ce Annabi Muhammad ya ban mana gadon shi, summa awrasana alkitaba allazi nasdafaina min ibadina. To akwai tambayar da ya kamata ka yi ma sai in ara maka tambayar in maka ita, tunda ita baka yi ta ba. Ba mamaki ka ce qira'a Hafsu da Warshu, to inda Hafsu nake karatu, inda Warshu nake karatu, ka ce to ina na samo su? Kai wa ya gaya maka Allah ya sauka ma Warshu Qur'ani ko Hafsu?
Ƙwarai ku.
To bari ka sani daga yau, shi fa da Imamu Hafs da Imamu Warshu duk daga cikinsu ba wanda ya ga sahabi masu ma. Da Imamu Hafsu da Imamu Warsh, ai ƙarshen sahabbai da kuka rubuta mana a littafin ku shine Amir bin Wasila ko? To Amir bin Wasila shine ƙarshen sahabin da ya rasu, daga shi ne suka ƙare sahabbai. To da Imamu Hafsu da Imamu Warshu babu wanda ya ga sahabi ko ɗaya. Ƙoƙari ne suka yi na yin karatu, kamar yanzu bari ma misali yadda zaka gane. Mu ɗauki Sharif Bala, mu ɗauki Hassan Inuwa, mu ɗauki Abdulmuhyi yanzu, wanda ga sunan sun yi dage, sun yi karatu har sun rubuta Qur'ani.
Ƙwarai ku.
In ka je yanzu fansa Qur'ani sai ka ce ina son Qur'ani, sai a tambaye ka wani kala, sai ka ce aban Qur'anin Sharif Bala. Da Allah duk mai fansar da Qur'ani in ka shiga kasuwa ka ce a baka Qur'anin Sharif Bala, ba zai ɗauko ya miƙo maka ba?
Zai ɗauko.
To shikenan ya zama nashi ne?
A'a.
Ya zama shi ya yi shi, duk wanda ya karanta Qur'ani aikin shi ne yayi? Yanzu shi Sharif Bala fa mun san shi ido da ido.
Ƙwarai ku.
Bai daɗe da rasuwa ba kwanan nan. Amma yanzu duk Afirka in ka je ka ce a baka Qur'anin Sharif Bala, duk inda Bahaushe ya kai ka ce a ban Qur'anin Sharif Bala, za a baka.
Ƙwarai ku.
Yanzu shi kenan in aka daɗe sai ya zama a ce Qur'anin shi ne? To shi ma yanzu Hafsu saboda dagewar da yana karatu ko Warshu, kawai shi kenan sai ka zo ka ce Qur'ani ya zama nashi. To yanzu in ka ce wannan ƙira'ar ta Hafsu ce, wannan ƙira'ar ta Warshu ce, to ina ta Annabi? Tunda Allah ya ce da Annabi za mu yi koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi Ku koyi da manzo Allah.
Ƙwarai ku, iswatun hasanatun.
To yanzu ina shi ƙira'a Annabi? Kenan duk ƙira'o'in Qur'ani karatu ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ita wannan tambaya mu shiga maka da ita tunda baka yi ba. To mun kammala tambayoyin Mina, za mu shiga tambayoyi kuma na Bauchi.
Na Bauchi.
A tambayoyin Bauchi kuma tambayar da ya sai ce alhikimata ɗin nan, ya ce tana nufin hadisi ne, ya ce to me ake nufi da alhikima? Karanta mana wa anzalallahu alaikal kitaba.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Sai ya ce wai alhikimata ɗin nan tana nufin hadisi ne, shine alhikimata. Sai muka ce ah, to in ko hadisi ne, ya ce to me take nufi in ba haka ba ne? Da Allah ya ce wa anzalallahu alaikal kitaba, Allah ya sabkan maka da alqur'ani, sai ya ce kuma wal hikimata. To in ka ce wal hikimatan nan hadisan su Bukhari da Muslim ne da sauran littattafan hadisi su ne anzala Allah ya saukar. To mi malaman mustalahu suka zo yi? Malaman mustalahu su ne masu gyara hadisi, wanda za su tace su ce wannan hadisin da'ifi ne, wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne. Yanzu abin da Allah ya saukar shine suka zo suna gyarawa?
Ƙwarai ku.
Ya kamata mu tambaye ka.
Eh.
Abinda Allah ne ya saukar shine malaman suka zo suna gyarawa suna, to ya aka yi ba su yi Qur'ani ba? Da Allah ya tashi saukarwa sai ya saukar da ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, ɗaya akwai ɓanna, ɗaya babu.
Ƙwarai ku.
Ɗaya sai an tace, ɗaya kuma ba sai an tace ba. Kuma duka Allah ne ya saukar da su. Shine in Allah ya tashi saukarwa din, in aka tashi ba Jibrilu sai ya ce to ga abun nan guda biyu, sai Jibrilu ya zo da su ya ce to wannan magana Allah ce, ga ta nan na kawo maka, ita kuma wannan magana kace, ga ta nan na kawo ma, sai a tace sai a gyara ta, amma ita ta Allah gyararra ce. Haka aka yi kenan. Eh? Kuma ka san inda Allah ya kama su?
Su da kansu suka ce annabi Luqmana, suka ce shi Luqmana ba annabi ba ne. Suka ce tun da Luqmana ba annabi ba ne, to sai kuma muka ga wata aya.
Ƙwarai ko.
Ta ce wala qad atayna Luqmana al-hikmata.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله.
Allah ce mun ba annabi Luqmana hikima. Mu fassara a yadda ya kamata a fassara, wala qad ataina Luqman al-hikmata, mun ba Luqman hikima. To na ji tunda kun ce ba annabi ba ne, mun yadda ba annabi ba ne, mun yadda. To tambayar farko, ya aka bashi al-hikimata?
Gaskiya ne.
Tunda ka ce wahayi ne. Kenan hikima a Qur'ani ma tana zuwa da ma'anoni daban-daban. Annabawan nan duk Allah da yawa annabawa Allah ya masa magana ya ba su hikima, kuma ba su da Bukhari, ba su da Muslim. Allah ya ce shi annabi Dauda wa atainahu hikimata.
وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Allah ce mun ba annabi Dauda hikima da kuma rabe magana. Kenan hikima tana zuwa da ma'anar rishin wauta, kishiyar wauta. Idan aka yi abu sai aka ce wannan mutumin ya yi hikima cikin abun nan, ya yi wauta kenan?
Bai yi wauta ba.
Bai wauta ba. In aka ce ya yi wauta, ya yi hikima?
Bai hikima.
Shi yasa aka ce yutil hikimata.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
يؤتى الحكمة. Allah ce Allah yana ba da hikima ga wanda ya so. Wani wuri kuma hikima tana nufin hukunci, domin akwai hikam akwai kuma hukumun. Jam'in shine hikam. A hakam akwai a hakam akwai hikam. Wato akwai hikima akwai kuma hukunci. To a nan Allah sai ya ɗauko wasu umarni a suratul Isra'i guda 25, umarni da hani. Sai ya ce to wannan abun yana daga cikin hikima shi ma. Shi yasa muka ce tana zuwa da ma'anar hukunci. Tunda aka zo da umarni ɗin nan da hani guda 25, sai Allah ya ce zalika mimma auha.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة.
Sai aka jeranta wannan abubuwan a suratul Isra'i guda 25, aka ce zalika mimma auha ilayka rabbuka minal hikima. Wannan yana daga cikin abu na hikima da Allah ya saukar maka. In ka diba kuma wurin sai ka ga umarni ne da hani har kashi 25.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Tambaya ta nawa za mu yanzu?
Ta 20.
Muna cikin taboci kenan. Za mu tambaya ta 22.
Biyu.
Sai ya ce to ina kiran sallah yake a Qur'ani? Ina fata an gane. Karanta mana ayoyi guda biyu shi ma kuma. Karanta mana da ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Ya isa. Allah ya ce idza nudiya lis-salati, in an kira sallah kenan akwai kiran sallah ko babu?
Akwai.
Ƙara wata aye, wa idza nadaitum.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا.
Allah ya ce akwai kangararru waɗanda wa idza nadaitum ila salati, in kun kira sallah sai su riki abin da izgilanci. Tambayar da zan yi maka, Allah ya ba da umarni na kiran sallah, ya ba da ko?
Ya ba da.
To tambaya shine cikin tambayarka, me hukuncin shi kiran sallah? Ya kamata ma in ƙara ma wata tambaya ka haɗa su su zama biyu. Ka tambayi iqama, ka mance baka tambaye ta ba.
Gaskiya ne.
Haɗa man su yayin baka amsa tare. Akwai kiran sallah, akwai iqama, wanda kuma duka muna yin kiran sallah, muna yin iqama. Tambayar da nake maka, kiran sallah da iqama ɗin nan ya kamata ka haɗa su ka yi tambaye su zama guda biyu.
Ƙwarai ko.
Cikin amsar da zan bakan sai in haɗa ma da tambaya kai ma. Tambayar da zan maka shine, da kiran sallah da iqama, wa ya ce maka cikin sallah suke? Yanzu nan sai na zo na tadda liman hayya har an kira sallah, an tada iqama, an fara sallah, an ma gama karanta Fatiha. Sai na zo na tadda kawai sai na bi sallah. Idan aka gama sallah zan tashi in rama iqama?
A'a.
Zan tashi in rama kiran sallah?
Bai yiwa.
To na yi su. Ban nan aka yi su, ban nan aka kira sallah, ban nan kuma aka yi iqama.
Ƙwarai ko.
Sai na zo na tadda ana cikin karatun Fatiha kuma har an gama Fatiha an shiga sura. Shin yanzu idan na zo na tadda sallan nan, in na yi ta aka yi tare da ni, ina da sallah ko ban da ita? A hukuncin kuma nake so aje min komi mu dawo hukuncin ku na hadisi. Wanda ya tadda wannan sallolin yana da sallah ko bai da ita?
Yana da sallah.
To ya yi iqama ko bai yi ba?
Bai ba.
Yanzu nan muna tahiya da ku sai lokacin sallah yayi, na ce mu tsaya mu yi sallah. Idan muka tsaya muka yi sallah a wurin, dole sai an kira sallah sannan sallah ta yiwu?
A'a.
Ashe mine ne kiran sallah da Allah ya ce ka yi? Ilani ne, sanarwa ce cewa ku tashi ku yi sallah. Shi yasa aka ce wa idza nadaitum ila salati takhazuha huzu'an wa la'iba.
Ƙwarai kuwa.
Dan haka rera kiran sallah ake yi da larabci, da rera shi da ake yi a yi iqama, duka wannan kalmomi ne na larabci, amma ba su taɓa shiga cikin sallah ba. Bari in ma abin da zaka gane abin ya zo ma ƙarara. Yanzu nan idan aka zo za a yi sallah, zaka ga sai an kira sallah, mai tada iqama ya gama tada iqama, Sai ka ga limamin ya waiwayo ya kallo mamu yana cewa a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa.
Ƙwarai ko.
Don Allah an shiga sallah?
Ba shiga ba.
Inda an shiga sallah ana yin magana?
Ba a magana.
Don Allah ce wa tabattal ilaihi.
وتبتل إليه تبتيلا.
Ashe cikin sallah ba a magana.
Ƙwarai kuwa.
To tunda cikin sallah ba a yin magana, to yaya aka yi kuma bayan an gama ta da iƙama sai kuma aka waiwayo aka ce a haɗa kafaɗa, a daidaita sahu? Kenan iƙama nan cikin sallah take? Ina fata an gane.
Cikin sallah take.
Kenan iƙama da kiran sallah duka Allah ya ba da umarni a yi su, amma ka sani ba wai cikin sallah suke shiga ba balle ya bata su. Shi yasa shi kuma Qur'ani ba ya zo yana gaba da larabci ba ne da ake yin kiran sallah da larabci ko a tada iqama da larabci. Ba inda aka yi laifi, don Qur'ani bai yin gaba da larabci, don an saukar da Qur'anin nema da yare na larabci.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
An saukar da Qur'ani da wani yare?
Yaren larabci.
Da yare na larabci. Don haka ka sani cewa yanzu nan in mutum ya zo ya sallah ba a yi iƙama ba, ba a kira sallah ba, sai ya zo ya tadda an fara karatun Fatiha, da ya shiga sallah wannan sallah ta ansu, kuma gashi shi bai yi ba.
Ƙwarai ko.
Kenan yanzu da mutum zai faɗa da Hausa ma ya ce ku tashi mu yi sallah, kuna kan hanya lokacin sallah ka ce ku tashi mu yi sallah, ba a miƙe aka yi wannan kiran yanda aka jero shi ba, sai kuka tashi kuka yi sallah, akwai sallah ko babu ita?
Sallah ta tabbata.
Wannan shi yake nuna maka sanarwa ce. Da haka in aka zo aka kwaɗa kiran sallah aka yi da larabci ko aka yi da kowane yare ba a yi laifi ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Balle larabci yare ne mai daraja, shine yaren Annabi Muhammadu kuma yare ne na Qur'ani. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Karanta masu.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Ya isa. Yanzu muna cikin tafiya, Yarbawa su ma suna cikin tafiya a motar su, lokacin sallah in yi guda yana so ya ce a tsaya a yi sallah, in yi da yarabanci za su ji ko ba za su ji ba?
Za su ji.
In suka tsaya suka yi sallah akwai ta ko babu ita?
Ta tabbata.
To wannan cewa a tashi a yi sallah, kiran sallah ne nan yayi kuma da yarabanci kuma ta yi.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Shine wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi Liyubayyana lahum.
Liyubayyana lahum.
Dan haka karanta mana tambaya ta gaba. Sai ya ce to yanzu bayani.
Ta 23 kenan.
Tambaya ta 23. Sai ya ce to bayani da Allah ya ce wa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Ya ce to wa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi. Allah ce ba mu saukan maka da wannan littafi ba sai dan ka bayyana wa mutane abin da suka yi saɓani a cikin shi. Sai ce to ina bayanin annabin yake, ina yake, ina za mu gan shi? Har yanzu ka san abin da yake nema mu gurbi, Bukhari da Muslim yake son dole sai ya kutsa su.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
To menene bayanin Qur'ani? Allah sai ya gaya maka shine kishiyar ɓoyewa. Wa ma huwa alal ghaibi.
وما هو على الغيب بضنين.
Allah ce shi Annabi Muhammad ba mai rowa ba ne, duk wahayin da aka yi mashi ya faɗa. Yanzu muna zanne sai aka saukarwa Annabi Muhammad qul huwallahu ahad, tunda shi kadai ake ma wahayi. Don Allah in bai faɗa ba ka san an saukar?
A'a.
To in ya zo ya gaya maka ya ce Allah ya ce qul huwallahu ahad, ya bayyana ko ya ɓoye?
Ya bayyana.
Ashe kishi ya ɓoyewa Bayyanawa.
Bayyanawa.
Kishi ya bayyanawa Ɓoyewa.
Ɓoyewa.
Haka Qur'ani ya ce wa iza khadallahu misaqal ladzina
وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه.
Ya isa. Allah ce wa iz akhadha Allahu, tuna lokacin da Allah ya riki alƙawari, misaqal ladzina utul kitaba, alƙawarin waɗanda aka ba littafi, cewa latubayyinunnahu lin-nasi, za ku bayyana shi ga mutane. Menene za su bayyana? Hu ɗin nan.
Ƙwarai kuwa.
Latubayyinunnahu lin-nasi, za ku bayyana shi ga mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Ashe menene kishi ya ɓoyewa?
Bayyanawa.
Bayyanawa. Me kishi ya bayyanawa?
Ɓoyewa.
Ɓoyewa. Kenan annabi idan aka saukan mashi da Qur'ani in ya shiru shine ya ɓoye.
Ƙwarai kuwa.
Amma in ya zo ya ce Allah ya ce maku hudan wa rahamatan wa bushra, Allah ya saukan man, ya bayyana kenan.
Ƙwarai ko.
Shine litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Ina fata an gane. Shi yasa aka ce am yaquluna taqawwala.
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
Allah ce am yaquluna, koko suna cewa bal din, am ɗin nan a ma'ana bal ne. A'a, su dai suna cewa taqawwalahu, kai ka kago shi. Allah ce bal la yu'minuna, ba sa yin imani ne. Amma shi annabi ya kago wata magana haka nan ba a yi mashi wahayi ba. Allah ce wa ma yantiqu.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah ce annabi wa ma yantiqu, bayyin magana anil hawa, ta son rai.
In huwa illa wahayin yuha, in kaga yayi magana to wahayi ne wanda ake yi masa.
Gaskiya ne.
Kenan Annabi Muhammad Qur'ani ya isar. Ina fata an gane. To mu yi gaba, sai tambaya ta 24. Sai ya ce to tambaya ya ce ina magana aikin hajji? Ya ce a aikin hajji akwai kirani, akwai ifradi, akwai tamattu'i. Ya ce to suna ina a cikin Alƙur'ani? Alaramma. Ka san abin da yake nufi? Kaga ai misali tamattu'i shine mutum ya yi aikin hajji daga baya ya zo ya yi umara.
Ƙwarai ku.
Kirani shine ya haɗa ya aikin hajji tare da umara. Ifradi shine ya zo ya aikin hajji kadai ba tare da ya haɗa da umara ba. Bayan kuma abubuwan duka gasu cikin Qur'ani, Allah ce wa atimmul hajja.
وأتموا الحج والعمرة لله.
Kaga ga an raba ma atimmul hajji nan fa aikin hajji ne.
Ƙwarai kuwa.
Wal umrata lillah, ga kuma umara. duka ta zo cikin Alqur'ani.
Gaskiya ne.
To haɗa sun shine mi kenan, tunda an ce ai hajji kuma ayi mi?
Ai umara.
Kai kuma ayi umara. Sannan Allah ya ce akwai kuma tamattu'in da Allah ya ce fa iza amintum faman tamatta.
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Yayi, kaji tamattu'in da kake neman kira, sai kaji sunan shi ko?
Ƙwarai kuwa.
To fa iza amintum, in kun amintu, faman tamatta'a bil umrati ila alhaji, shine mutum yayi umara, sannan bayan ya ƙare umara daga baya kuma ya zo yayi hajji. Kai yi su dai daban-daban. Tamattu'i kenan, ka zanna ka ji daɗin gari, bayan ka yi guda kuma ka dawo ka yi guda. Sai Allah ce fa masa yasar min da haka a aikin hajji fa duk abun da ka sani yana nan cikin Qur'ani, har sura aka ware guda, suratul hajji.
Ƙwarai kuwa.
Suratul Baqara ma ta yi magana aikin hajji, har ta zo ta yi maka maganar wato hadaya, ta zo ta yi maka maganar har guzuri fa da zaka riƙe na kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Allah ce wata zawwadu.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Allah ce wata zawwadu, ku yi guzuri, guzuri na kuɗi sai da aka yi magana.
Ƙwarai kuwa.
Har na tsoron Allah, fa inna khairaz zadi taqwa, har aski da zaka yi wa duk Allah ya magana, wala tahliqu ru'usakum.
ولا تهلكوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Askin da ake ne a aikin haji, har in akwai mutum mai rashin lahiya ma ga kai wanda ya gaza yin askin, sai Allah ce fa man kana minkum maridan
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Saboda haka aikin hajji komi Allah ya kawo shi cikin Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Mu tafi gaba, sai mu je tambaya ta 20 da biyar.
Da
Shine ya tambaya ce to ina nisabin zakka, cikin nawa ake hidda zakka? Sai Allah ya gaya maka ya tsarin zakka yake, wa ma ataitum min zakatin.
وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضيفون.
Allah ce wa ma ataitum min zakatin, duk abun da kuka ba da na zakka, turiduna wajha Allah, kuna neman yarda Allah, fa ulaika humul mudhifun. Allah ce wannan za a lullunka maku shi. Kaga tsarin Allah shi a zakka. Ya ce idan za a tilasta muku a ce duk cikin kaza sai kun ba da kaza, Allah ya ce rowa za ku yi. In dai za a matsa muku a tilasta muku, in yas'alkumuha fa
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
In yas'alkumuha, idan za a tambaye ku dukiyarku, fa yuhfikum, a nace a tilasta muku cewa duk cikin kaza sai kun yi kaza, Allah ce fa yuhfikum, rowa za ku yi.
Ƙwarai kuwa.
Yau kuma baka san adadin mutanen da ba su yin zakka ba, dalilin kun ware kuka ce duk cikin kaza dole sai an cire kaza. Shi zakka malam gwargwadon ƙarfin imanin ka ne.
Gaskiya ne.
Wani dalilin wannan adadin kawai in ya tara dukiyar ya ware kaza ya ware kaza ya gansu tuli guda sai ya fasa. To shi yasa Allah sai ya kawo maka ma wa ma ataitum min zakatin, duk abin da kuka ba da na zakka, duk inda magana zakka take sai kaga an ce ma da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma
Ƙwarai kuwa. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
Wani wuri sai ya ƙara ce maku ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل.
Ya isa, sai ya gaya maka wa ma anfaqatum min shay'in.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ma anfaqatum min shay'in, duk abin da kuka ba da ko mene ne, fa huwa yukhlifuhu, Allah shi zai mai gurbin. Da an yi magana zakka zaka ji an ce wa ma anfaqatum.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da kuka ba da, gurgudun abin da kuka ba da shi Allah zai muku sakamako. Yanzu misali sai zama kana da kuɗi, cikin dukiyar da Allah ya baka sai ka cire, da wanda ya cire adadi kaza da wanda ya cire adadi kaza, ya zama adadin dukiyar ku ɗaya. Misali mu ɗauka mutum na da miliyan 1, sai wannan ya cire ₦10, wannan ya cire ₦5. In dai duka sun yi ikhlasi dan Allah, to ka san ladar su ba ta zuwa ɗaya.
Ba ta zuwa ɗaya.
Tun da adadi ba ɗaya ba ne, in dai kowa kuma dan Allah yayi. Kenan ka sani zakka gwargwadon ƙarfin imaninka, gwargwadon abin da Allah ya baka shi za ka ɗauka ka ba da. Ba a ce maka dole duk cikin kaza sai ka yi kaza ba, wannan tsari ne na malamai, bai cikin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Wajibi ne kuma ka ba da ta gwargwadon kuma ƙarfin imaninka. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Domin kamar yadda na ce da Allah ya ce in yas'alkumuha fayuhfikum tabkhalu wa yukhrij adghanakum, in dai Allah ya tilasta ya ce duk cikin kaza dole sai kun ba da kaza, Allah ya ce rowa za ku yi. Kuma gashi dalilin haka da yawa wasu ba su zakkai. Ina fata an gane. To mu yi gaba, tambaya ta nawa?
Ta 26.
Tambaya ta 26. Ya ce to yanzu ina sunan matan manzon Allah inda ya ce Qur'ani? Sunan matan manzon Allah shi yake tambaya.
To.
Sai Allah mai girma ɗaukaka yake gaya maka, ya ayyuhan nabi'u qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك
Ya isa. Allah mai girma ɗaukaka ya kawo cewa Annabi Muhammad yana da mata.
Ƙwarai ku.
To tambayar da zan yi maka shine, ina Allah ya shar'anta ya ce sai sunan mutum ya zo a ƙur'ani sannan a yadda da shi wannan mutumin?
Gaskiya ne.
Zan tambaye ka, shin yanzu sunan Fir'auna ai ya zo cikin Ƙur'ani ko bai zo ba?
Ya zo, ya zo.
Sunan Abi Lahabi ya zo cikin Ƙur'ani ko bai zo ba?
Hamana.
Sunan Ƙaruna ya zo cikin Ƙur'ani, sunan Hamana ya zo cikin Ƙur'ani ko bai zo ba?
Ƙwarai kuwa.
To amma duka wannan 'yan wuta ne, amma su kuma matan manzon Allah 'yan aljanna ne. To me amfanin haɗin shi Fir'auna da ake cikin Ƙur'ani? Wani abin ya amfana mashi shi?
Bai amfanar ba.
Abin ya amfane shi?
Bai amfane shi ba.
Shi Allah hali da ɗabi'u yake gaya maka cikin Ƙur'ani. Ya ɗauko halin matan manzon Allah. Bari in gaya maka wani halin su guda ɗaya. Ya ce ya ayyuhan nabi'u qul li azwajika in kuntunna turidna
إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Allah ce annabi ka gaya wa matanka in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha, in kun kasance rayuwar duniya da jin daɗin duniya kuke nema, fata'alaina, to ku zo, umatti'ukunna, in jiyar da ku daɗi, shine duk abin da kuke so na wadata na dukiya in baku. Ashe annabi mai arziki ne.
Gaskiya ne.
Idan na jiyar da ku daɗi na baku kuɗi, wa usarrihu kunna, sai in sake ku sarahan jamila, saki mai kyau. Da haka in kuna son duniya ne ku zo in tattara muku duniya, sai in sake ku. To Allah kuma bai nuna ya sake sun ba.
Ƙwarai kuwa.
Ya nuna me suka zaɓa? Zama da shi.
Gaskiya ne.
Shi suka zaɓa. Kenan ana nuna maka halin su ne. Qur'ani bai shar'anta maka cewa waɗin sunan mutum cikin Qur'ani shi ya nuna wai wannan mutumin mutumin kirki ba ne. Domin a kiyama, karanta mana wata tambaye gaba ta 27.
Da bakwai.
Sai ya ce to ina kuma sunan 'ya'yan annabi cikin Qur'ani? Ashe abinda Qur'ani yake gaya maka, waccan ayar da aka ja yanzu tana daga cikin amsa kada aka ce ya ayyuhan nabi kulli azwajika wa banatika.
Ƙwarai kuwa.
Ya kai annabi ka gaya wa matanka, sai aka ce mi?
Wa banatika.
Wa banatika, da ƴaƴanka. Kenan annabi yana da ƴaƴa.
Yana da 'ya'ya.
To tunda annabi yana da ƴaƴa, me aka gaya maku? Tarbiyyantar da ƴaƴan. Ba a ce sai sunan mutum ya zo cikin Qur'ani sannan ya zama mutumin kirki ko ya zama sannan akwai shi ba. Don gashi Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Ya isa. Kakkai tsammani in an zo hisabi kawai za a tsaya bakin hisabi a ce kai faɗi sunan ƴaƴan manzon Allah sai ka wuce aljanna ba.
Babu.
Akwai kafirin da sun rayu Makkan, ga su suna kallon manzon Allah, suna kallon ƴaƴan, suna kallon matan, suna kallon kowa na manzon Allah, amma kuma wuta za su.
Tabbas.
Ba wai sunan ba fa, su sun ma san ƴaƴan manzon Allah.
Ƙwarai kuwa.
Tunda Allah ya faɗi akwai su, kulli azwajika wa banatika. Ƴaƴan manzon Allah in sun gansu za su ce wancan wane ne, sun san shi ido da ido, amma kuma wuta za su.
Ƙwarai kuwa.
Ashe shi faɗin suna bai daga cikin sharaɗi na zuwa gidan aljanna.
Babu.
Bai daga cikin kuma abin da za a tambaye ka lahira. Mu yi gaba, sai tambaya ta 28. Shine sai ce to ina sunan sahabban manzon Allah su kuma?
Allahu akbar.
To kenan mi Allah yake gaya maka? Annabin yana da sahabbai. Karanta mana sahabbai. Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله.
Allazina ma'ahu.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Ya isa. Kenan Allah ba ya kawo sunayen manzon Allah a matsayin sunayen sahabbai su ne za a faɗa a je aljanna, ko faɗin sunayensu yana daga cikin sallah ko azumi ko zakka ko wani abu na ibada ba. A'a, halinsu ne Allah ke gaya maka dan kai koyi. Ka ji daga cikin halin sai Allah ya ce ruhama'u bainahum, masu tausan junansu ne.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ga Fir'auna ga sunan shi cikin Qur'ani, Hamana ga sunan shi, Qaruna ga sunan shi, amma duk wuta za su fa.
Duk wuta za su.
Kuma su ga kafiran da suka yi tare da manzon Allah suka san sahabban, za su san kowane sahabi ma ba sunan ba. A ido ma in sun ga sahabi za su ce wannan yana daga cikin sahabban manzon Allah, wannan yana daga cikin sahabban manzon Allah. Amma kuma waɗanda suka san sahabban nan, tunda kafirai ne, ba su yi imani da Allah ba, wuta suka yi.
Gaskiya ne.
Kenan sanin sunayen bai daga cikin sharaɗi shine na ibada. Ka gane wannan da kyau, ka riƙa bambance abu na ibada wanda Allah ya ce a yi da kuma abun da bai daga cikin ibada.
Gaskiya ne.
Sai ya ce to yanzu Allah ya ce a yi ma manzon Allah da'a, to ya ake mai da'a?
Da cikin ta 28 ne.
Duk cikin wannan kuma 29.
Na da tara ne.
Yau mu tafi ta 29, haka ne, ka riƙa magana in riƙa ambatawa.
Gaskiya ne.
Tambaya ta 29 ya ce to ya ake wa manzon Allah da'a? To ga yadda ake mashi da'a. Fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma
فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Allah ce fa in tawallaw, in kun juya, fa inna ma alaihi ma hummila, abin da yake kan annabi yana kan shi shine isar da sako.
Ƙwarai ko.
Wa alaikum ma hummiltum, kuma abin da ke kanku shine an san wannan saƙon ku yi aiki da shi. Yadda ake wa manzon Allah da'a shine in manzon Allah ya zo ya gaya maka halak, ka aikata halak. In ya gaya maka haramun, ka guji wannan haramun din, shine yi ma manzon Allah da'a. Dan Allah ce man yudi'ir rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Allah ce man yudi'ir rasula, duk wanda ya yi wa manzon Allah da'a, to faqad ada Allah, ya yi wa Allah da'a. Kenan yi ma annabi da'a shine bin abin da annabi ya zo da shi. Ƙara karanta mashi ayan nan ya ji ta da kyau.
Gaskiya ne.
Man yudi'ir rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Allah ce duk wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah, ba wai zai bi Allah ba fa. Kuma ba inda Allah ya ce in ka bi Allah to ka bi annabi.
Gaskiya ne.
A'a, in ka bi annabi ne ka bi Allah. Kenan ba a bin Allah ta bypass, sai ka biyo ta wurin annabi.
Qul in kuntum tuhibbuna
In qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in dai kuna son Allah to ku bi ni, yuhibbukumullahu, sannan sai Allah ya so ku.
Gaskiya ne.
Mu je tambaya ta 30. Ya ce to da Allah ya ce a ansa ma Allah kuma a ansa ma annabi, to ya za a yi a ansa ma annabi? Ina fata an gane. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi, ku ansawa Allah, walir rasuli, kuma ku ansawa manzon Allah. Sai ya ce to yanzu ta ina za a bi a ansawa manzon Allah? To bari ka ji yadda ake ansa ma manzon Allah kira. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi. To in ka zo ka yi azumi ka ansa wa manzon Allah, saboda shi Allah da ya ce ka amsa mashi ba shi zai ɗauko addinin ya kawo maka ba, annabin ake aikowa.
Ƙwarai ko.
Yanzu wannan aya ta azumi Allah ne ya kawo maka? Sahabban da suke tare da annabi Allah ya kawo masu wannan aya gaban su? Annabin ne aka gaya mawa sai ya zo ya faɗa. To in ka yadda cewa lallai annabi Allah ne ya aiko shi, sai ka yi aikin da annabi ya zo da shi, shine ka ansawa annabi.
Ƙwarai ko.
Wa aqimu salata wa atu zakka, ku yi sallah ku yi zakka. To da kayi sallah kayi zakka, ka ansawa annabi wannan kiran, saboda shi Allah ba shi ya ɗauko Ƙur'ani ya kawo maka ba, ba shi ya kawo maka ibadu ba, annabi ya aiko. Yin aiki da abin da annabin ya kawo ya nuna ka ansawa annabi.
Allah. Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
To mu yi gaba, tambaya ta 31. Yanzu mun gama tambayoyi na can.
Ƙwarai kuwa.
Na ina?
Na garin abin nan Bauchi.
Eh?
Na mena ne aka gama? Na Bauchi aka gama.
To yanzu mun shiga na Gombe. Na Gombe shine fara tambaya ta 31. To tambaya shine sai ya zo kan kalala. A tambaya Gombe ta farko, wa in kana rajulun yurasu kalalata.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Sai ya ce to a cikin gado na kalala an ce wa in kana rajulun, idan mutum ne yurasu za a gaje shi kalalatan a matsayin kalala, au imra'atun ko kuma mace, sai aka ce walahu akhun, yana da dan uwa, au ukhtun ko yan uwa mace. Yace fa li kulli wahidin minhum as-sudusu, kowane ɗaya sudusi za a bashi.
Ƙwarai ko.
To tunda sudusi za a bashi, sai ya kawo ayar ƙarshe ta suratul nisa, yace yastaftunaka qulillahu.
يستفتونك قل الله يفتيكم بالكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو
In imru'un. Ya isa kawai. Sai ya ce to nan an ce falahu nisfu ma taraka. Ya ce nan kuma an ce idan An zo rabawa za a ba da rabin abin da ya bari, shine wato walahu akun aw ukhtun.
Haka.
A can wurin kenan. Sai nan kuma aka ce inumru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun. Yace to nan gashi an ce ita ƴan uwan nan mace za a ba ta rabi ne, can kuma an ce za a ba ta sudusi. Yace to ya aka yi haka kuma kowanne kalala ne, ta yaya za a yi nan a ba da sudusi, can kuma a ba da rabi? Yace me dalili? Amsa ka gata nan cikin Suratul Nisa ya aya ta 11, Allah ya ce yusikumullahu.
يوصيكم الله في أولادكم.
Lizzakari.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Allah ya ce ai lizzakari mislu hazzil unsayni, namiji yana da rabon mace biyu. Saboda haka yan uwan nan li ummi ne da li abi, wannan ya zo ɗan uwa ne na ɓangaren uba, wannan kuma ɗan uwa ne ya zo na ɓangaren uwa.
Ƙwarai.
Kenan lizzakari ce mislu hazzil unsayni.
Gaskiya ne.
Ɓangaren uba gadon su daban, ɓangaren uwa gadon su daban. Don a cikin UC Suratun Nisa'i aya ta 11 ta gaya maka wannan magana.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wata tambaye ta gaba ta 30 da nawa?
Ta 32.
Ta 32, ya ce to fa in kanu aksara min zalika fa hum shuraka.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار.
Ya isa. Sai ya ce to nan gashi an ce fa in kanu aksara min zalika fa hum shuraka fi sulusi. Idan sun wuce haka sai aka ce to za su yi tarayya ne a cikin sulusi ɗaya cikin uku. Sai ya ce to nan kuma ko da maza ne ko mata. Sai ya ce to gashi kuma can ƙarshe an ce wa in kanu ikhwatar rijalan wa nisa'an.
وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Sai ya ce to nan gashi an ce za su yi tarayya cikin sulusi, can kuma an ce su li zakari mislu hazil unsayni, su wanda za su gaji kalalan ne. Ya ce to me dalilin haka? Dalilin shine waccan aya dai ta Suratul Nisa'i da ta ce maka yusikumullahu fi auladikum.
Gaskiya ne.
Lizzakari mislu hazil unsayni, saboda yan uwan wannan ya zo na ɓangaren uba ne shi dan uwan, wannan kuma na ɓangaren uwa ne. To tsakanin bambancin gadon namiji da mace ya sha daban, ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa aya ta ce maka lizzakari mislu hazil unsayni shine dalili.
mislu hazil Gaskiya ne.
To mu yi gaba.
32.
Tambaya ta 33 a cikin tambayoyin Gombe. Ya kawo Allahu ya tawaffalan fusa.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت بمنامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Sai ya ce to nan gashi Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shi ke an rai idan mutum ya zo mutuwa. Ya ce to in mutum ya zo mutuwa Allah ya ce shi ke an rai. Kaji ɗaya ko? Sai ya kawo wata aya ya ce hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna. Ya ce nan kuma gashi an ce mala'iku ne, jam'i na mala'iku suke an rai. Sai ya ce kuma gashi can an ce qul yatawaffakum malakul mauti, can kuma an ce mala'ikan mutuwa ne guda ɗaya shi ke an rai. Ya ce to me dalili? Sai ya ce nan ba wai baki biyu ba, ya ce Qur'ani yayi baki uku.
Kai.
Ya ce ba baki biyu ne ba ma, ya ce baki uku ƙur'ani ya ce to kenan yanzu anan sai a ce ƙur'ani ƙarya ne? A'a, ba haka ba ne. Nan da Allah ya ce mala'ika ke ɗaukar rai, ya kuma ya zo ce shi ke ɗaukar rai, sannan kuma ya zo ya gaya maka mi, ya ce kuma mala'iku ne ke ɗauka. Shiga ƙur'ani ya gaya maka.
Ƙaramin sani.
Ƙaramin sani.
Ƙuƙumi ne.
Ƙuƙumi ne. Shi Allah da ya ce shi ke yi, kuma ya zo ya ce malakul mauti ne ke yi, ai shi ayat ta gaya maka wakilci ne shi mala'ikan ke yi.
Ƙwarai kuwa.
Qul yatawaffakum.
قل يتوفيكم ملك الموت الذي وكل بكم.
Ya isa. Sai aka ce qul yatawaffakum malakul mauti, mala'ikan mutuwa shi ke ɗaukar ranku, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta muku. Kenan shi mi aka yi? Sa shi aka yi.
Ƙwarai kuwa.
Don haka idan suka zo kuma mala'ikun sai Allah ce kai duka wa ma natanazzalu.
وما نتنزل إلا بأمر ربك.
Mala'iku suka ce wa ma natanazzalu, mu fa ba mu sauka illa bi amri rabbika, sai da umarnin ubangijinka. Kenan umarni ne ake ba su. Saurara ka ji, kamar yanzu misali, bari ma misalin wakilcin da zaka gane. Kamar yanzu in aiki alaran Salihu da naira miliyan 1 in ce ka je ka ba Bishir kwamfuta. Malam Bishir kwamfuta in ya anshi wannan miliyan 1 ya ga damar ya ce miliyan 1 ne malam ya bani.
Ƙwarai kuwa.
Kuma zai iya cewa miliyan 1 ne wanda alaran ma ya bani.
Haka yake.
Shi alaran ma shi ya kawo mu wannan miliyan 1. To me yasa na shigo ciki? Saboda ni na bada. Me yasa alaran ma zai shigo? Saboda shi ya wakilci. Kenan akwai wakilci. Misalai ga sunan da yawa. Zaka ta da shugaban kasa zai iya nuna wata gada ya ce shi ya yi ta lokacin da ya mulki.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Haka ne?
Haka yake.
Kuma ba shi ya yi da kanshi ba. Abubuwa da yawa zaka iya aikata a bisa wakilci. To allazi wukila bikum, wanda aka wakilta maku. Ina fata an gane karatun.
Kenan akwai wakilci, shi mala'ikan mutuwa allazi wukila bikum, wanda aka wakilta muku ne. Shi yasa ma aka ce maka wannazi'ati.
والنازعات غرقا.
Ƙara.
والناشطات نشطا.
Kenan wakilci ne algata malam, ba baki biyu ba ne. Mala'ika shi ya ɗauki rai, kuma da ya ɗauki rai Allah ya gaya maka wakilci ne aka bashi.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To yaya sai mu yi gaba, mu tai tambaya ta 34.
34.
Ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihim.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Ya ce to nan an ce wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, waɗanda suke mutuwa suna barin mata, an ce su zanna su ta kaba wata 4 da kwana 10. Sai ya ce to nan ga an ce wata 4 da kwana 10. Sai ya ce to gashi kuma wani wuri an ce wallazina yutawaffawna minkum.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Sai ya ce to nan kuma an ce mata'an ilal hauli, su zanna mata'an ilal hauli zuwa shekara ɗaya. Ya ce shekara ɗaya ai ta sha bamban da wata 4 da kwana 10. Ya ce to wace ce ƙarya cikin ayoyin nan, wace ce gaskiya?
Ka.
Ya ce ya za a yi? Ina fata an gane.
Subhanallah.
To akwai ƙa'ida kuku ku sha kuka yi da kuka rasa yadda za ku sai kuka ce ɗaya soke ta akai. Malamai suna da ƙa'ida, suka ce wannan ita mata'an ilal hauli ita mansuka ce, an soke ta ne, babu ita.
Haka ne.
Suka ce da waccan ake aiki yanzu. Qur'ani kuma ba haka ya gaya maka ba.
Gaskiya ne.
Ka kalli ayan nan da kyau. Ayoyin nan guda biyu ne da aka ce wallazina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 ne da kwana 10.
Ya tarabbasna biyu.
Ita kuma wannan wasiya ce aka yi notice aka ce a ba su matan da aka rasu aka bari.
Ƙwarai ko.
Akwai zahin mutuwa, ba za a zo radda miji ya mutu a zo a ce to shikenan ku fita ba. Notice ne aka ce ana iya ba su notice har zuwa shekara guda.
Ƙwarai ko.
Daga shekara guda duk wasu shirye-shirye da tsare-tsare da za a yi, in ba su suka ci gadon wannan wuri ba, to an san yadda aka yi aka sama musu wani muhalli. Dan kasu zanna su kiba masu gado wurin su, dan kuma su ma kada a tozarta su a zo a ce masu to maza ku zo ku hita yau za a raba. Sai aka ce a ba su notice ɗinsu tsawon shekara ɗaya daga Allah, Allah neman musu wannan alfarmai.
Gaskiya ne.
Mijinku ya rasu, to in kina da hali yau ɗin nan kina iya kin kare wata 1, 2, 3, 4, 5, kika ga wani wuri da zaki koma lafiya kalau. Amma Allah ya ce a saurara maki har zuwa shekara guda.
Ƙwarai ko.
Shine waccan ita ta taka ba, wannan kuma ta notice ce saboda sanin haƙƙin ɗan adam. Ku kuma sai kuka ce an soke ɗaya.
Gaskiya ne.
Karanta mishi, wasiya ce aka ce ai. Wallazina yatawaffawna.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Ka ji da kyau, wasiya talli azwajihim, wata kira wasiya tulli azwajihim duk akwai.
Ƙwarai kuwa.
Kenan wasiya ce Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to lalle a ɗaga masu a ba su notice tsawon shekara ɗaya. Don haka ba sokakkiya ba ce wannan aya, ba a soke ta ba.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane, ba a yi cancel ɗinta ba.
Gaskiya ne. Tana aiki.
Tana nan tana aikinta. To mu tafi tambaya ta 35, azzaniyatu wa zani da ya kawo ta. Je ka.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Ya ce to nan ma ayoyin sun yi baki biyu. Ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ya ce nan an ce mazinaci a yi mashi bulala 100. Ya ce to ga can kuma wata aya, wallati ya tilal fahishata min nisa
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت.
fa in shahidu. Ya isa. Sai ya ce to nan an ce bulala 100, can kuma an ce fa amsikuhunna fil buyuti, in an kama su sun yi alfasha a kulle su a yi masa daurin rai da rai. Ya ce to can an ce a kulle su, nan kuma an ce a yi bulala 100. Ya ce ciki wace ce ƙarya, wace ce gaskiya?
To.
Ina fata an gane. To shi ƙur'ani nan abin da ya gaya maka, wannan aye ta bincike ce cewa idan aka kama mai laifi wanda ya yi zinan, ba daga zuwa kawai shikenan sai jefewa ba, sai an yi bincike.
Gaskiya ne.
Kuma binciken da za a yi ba barin shi za a yi ta yawo ana bincike ba. Shine Allah ce wallati ya atina alfahishata min nisaikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu, ko da an ce ga mai zina ga shaidu, to akwai bincike, fa amsikuhunna fil buyuti. A je a tsare su, sai an je an yi bincike. Sai aka ce to hatta ya tawaffahunna mautu, a binciken nan da ake suna aje, ko kwanan su ya kare ba a yi laifi ba in dai ana cikin bincike. Sai Allah ce au yaj'al Allahu lahunna sabilan, ko kuma Allah ya ba su wata mafita kawai daga baya a gano a ce kai ashe ma wannan abu ba su suka yi shi ba.
Gaskiya ne.
Bincike ya sa an gano ma ba su aikata ba. Ana gaya maka ba za a yi gaggawa ba ne daga kama mazinaci kawai a ci gaba da yi mai bulala, saboda daraja da mutuncin ɗan adam.
To kada ya zama kun shiga tarko ne, an kama su suna aje suna bincike. Sai ya zama kuma ba ku kuka cutar da su ba, ba bugu ba wani azaba kuka yi masa ba, kawai an aje su ana bincike sai suka rasu. To ana so a ce ku kwantar da hankalinku ne, kwana ne ya kare, dan ba alqatlu aka ambata ba. Hatta ya tawaffahunna almautu, almautu mutuwa ta Allah da Annabi.
Ya tawaffa wannan mautu.
An aje su ana bincike sai kwanan su ya kare. Ba a mutuwa gidan yari?
Ana mutuwa.
Ana ban kwana da mutum yau lafiya shi kalau ma ya shiga gidan shi kuma ya rasu.
Ƙwarai ko.
To zai iya yiwa mutum shi ma yana gidan yari ya rasu. To dan kada hankalin ku ya tashi sai aka ce to in an aje shi ana bincike ko mutuwa yayi ba inda kuka yi laifi.
Gaskiya ne.
Au yaj'al Allahu lahunna sabilan, ko kuma Allah ya ba su wata mafita kawai a gano cewa a ashe ma aikin nan ma ba su yi shi ba. To in ya tabbata an samu shaida ya tabbata, to shine sai Allah ce to fajliduhum samani na jalda.
Mm,
In bincike ya kare aka tabbatar sun yi zina ba mafita.
Kulla wahidin minhum mi'ata jalda.
Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Shikenan sai a yi ma kowane ɗayan su bulala nawa? Bulala 100. Shine azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ina fata an gane. Kenan ayoyin akwai inda suka yi karo?
Babu.
Babu karo a ciki.
Ƙaramin sani ne.
Karamin sani.
Kukumi.
Kukumi. Mu je tambaya ta 36, fa iza nufikha fi suri fala an saba.
Fa إذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Kallo ɗaya. Allah ce fa iza nufikha fi suri, idan aka yi busa, kamar da su kaga suka ce cikin ƙaho ko?
Haka suke cewa.
Allah kuma ya ce fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, ashe busa ba mutum rai akai, kuma idan zai a tada shi kuma busa ce zai a cikin shi.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. To sai mu ci gaba. Sai aka ce to fala an saba bainahum, ranar tashi alkiyama babu dangantaka a tsakanin mutane, wani ya zo ya taimaki wani. Sai Allah ce kai wala ya tasa'aluna, ba sa tambaye junansu. Sai ce to ga wata aya can ta ce kuma wa aqbala ba'dhum ala ba'd.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Ya ce to ran nan kuma wa aqbala ba'dhum ala ba'din, shasin su zai fuskanci sashi, ya tasa'aluna, suna tambaye juna. Sai ya ce to ya akai an ce ba za su tambaye juna ba, nan kuma aka ce suna tambaye juna? To tambaye shine tambayoyi kai baka san kala kala ba ne a addinin musulunci da kuma a rayuwa ma gaba ɗaya a yare.
Ƙwarai ko.
Ga wata tambaya bari in kawo maka cikin Qur'ani dan ka gane. Da aka ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim, sai ya ce mi?
Alastu bi rabbikum.
Alastu bi rabbikum. Allah ya ce shin ba ni ne Ubangijinku ba? Tambaya ce ta neman sani nan. Akwai istifhami tawbih, wanda istifhami ne, tambaya ce amma ta zargi.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yanzu yaro ka ja hankalin shi, ka gaya mashi cewa lalle lalle ka je makaranta, sai ka dawo ka tadda bai je makaranta ba, ka riƙe shi zaka hukunta shi, zaka ce mashi ban ce maka kakka sake kai fashin makaranta ba?
Ƙwarai kuwa.
Wannan tambaya ta neman sani ce?
A'a.
Ban ce maka kakka kai fashin makaranta ba? Ai ba tambayar neman sani ba ne.
Ba ta neman sani ba ce.
To nan aka ce wala ya tasaluna, ba sa tambayar junansu, shine tambaya ta neman sani. Sannan kuma nan tambaya kuma wadda ake magana wala ya ta waqbal ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, suna tambaye junansu. Can kuma tambaya ce ta wala yatasaaluna. Ga tambayar Allah ya kawo maka ita a cikin Alkur'ani. Ai tambayoyi sun kasu kashi kashi iri daban-daban, umarni shi ma ya kasu kashi daban-daban. Akwai umarnin da Allah ya ba da amma ba yana nufin ka aikata shi ba.
Ƙwarai ko.
Kawo mashi guda ɗaya da Allah ya kawo. Allah mai girma da kai ce afaman yulqa fin nari.
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
I'malu.
اعملوا ما شئتم.
Allah ce shin yanzu afa man yulqa fin nari, yanzu wanda aka jefa wuta, khairun, shiga wutan nan shine mafi alkhairi, amman yati aminan, koko wanda ya zo lafiya kalau bai da matsala yawmal kiyama, ranar kiyama? Sai Allah ce to tunda kun gane haka, i'malu ma shi'tum, ku je ku yi abin da kuke so.
Ƙwarai ko.
Nan ku je ku yi abin da kuke so ana nufin shikenan duk abin da kuka aikata ba komi? Ba umarni ba ne irin wanda ake baka umarnin cewa ka aikata.
Ƙwarai ko.
Kamar ka ce kai bugun shi zaka yi, to buga shi, buga shi. Wannan umarnin wanda ake nufi ka je ka aikata ne?
A'a. Da ya buga sannan ya laifi.
In ka buga sannan kai laifi. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
To mu yi gaba. Kenan wannan tambayoyi ne kashi daban-daban. Akwai tambaya ta neman sani, ita ce ranar tashin alkiyama yu'raful mujrimuna bisimahum, ana gane masu laifi ne ma da kamanninsu. Fa yukhadhu bin nawasi wal aqdam.
Ƙwarai kuwa.
Kawai da an gansu za a gane masu laifi ne. Fa yawma izin la yus'alu an zambihi insun wala jan.
Insun wala jan.
Ba sai an tambaya ba ake gane cewa wannan mai laifi ne, kawai da an gan shi za a gane shi da kamannin shi.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Kenan tambaya ta neman sani daban, tambaya kuma ta zargi daban.
Ƙwarai kuwa.
An kore ɗaya, an ce ɗaya kuma babu ita.
Gaskiya ne.
Ya ce yaya? Sai mu je tambaya ta nawa?
38.
Tambaya ta talatin da Da bakwai za mu je.
Takwas.
Da bakwai. Haka ne.
Ta 37 za mu. Yawma izin yawaddu allazina kafaru, karanta.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce yawma izin, a wannan rana, yawaddu allazina kafaru, tambayar da yake nan. Ya ce kamar yadda ayan nan ta ce ranar tashi alkiyama kafirai za su yi guri lau tasawwa bihimul arda, wata kira tusawa. To sai aka ce ran nan wala yaktumuna Allah hadisan, ba za su ɓoyewa Allah magana ba. Kafiri bai isa ya ɓoyewa Allah magana ba. Sai ya ce to kuma ga wata aya can ta ce sun ɓoye ma Allah magana ɗin nan. Summa lam takun fitnatuhum.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Summa lam takun, akwai kira fitnatuhum ko fitnatuhum, duk akwai. Sai aka ce ran nan illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Kafirai za su yi rantsuwa su ce wallahi mu ba mu kasance mushrikai ba. Kaga nan sun ce wallahi ba mu kasance mushrikai ba ko?
Ƙwarai ku.
To can kuma ga an ce wala yaktumuna Allah hadisan, ba za su ɓoye wa Allah magana ba. Sai ya ce to ya haka kenan? Qur'anin ya karyata kanshi ne, tunda nan Allah ya ce ba za su ɓoye ma Allah magana ba, sannan kuma nan gaya sun zo sun ɓoye ma Allah har sun ce wallahi su ba su yi shirka ba. Alaga ta malam, Qur'ani bari ya warware maka abun ƙarara.
Gaskiya ne.
Ranar kiyama kafiran za su tashi suna magana, suna surutun, suna kowace ƙarya. Sai Allah ya ce to al yawma nakhtimu.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Ran nan za a ba su da bakin su ne su tashi suna yin magana, a nan ne za su samu ƙarya su yi duk abin da za su iya faɗi saboda ga bakin su. Sai Allah ce al yawma, yau, nakhtimu ala afwahihim, za mu rufe bakunan nasu, wa tukallimuna aydihim, hannuwansu su yi mana magana, wa tashhadu arjuluhum, ƙafafuwansu su ba da shaida. Kenan ran nan har fata sai ta ba da shaida. Qalu an baqana Allah.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء.
Dama ran nan baki shine sarkin ƙarya, shine ya tashi ya fara ƙarya, yana cikin ƙarya sai a ce al yawma nakhtimu ala afwahihim, to a rufe bakin. Ana rufe baki, to ran nan kuma wala yaktumuna Allah hadisan, ba su isa su boyewa Allah ba, saboda ba bakin ne zai magana ba, hannuwa da sassan jiki su za su yi magana.
Gaskiya ne.
Shi yasa a wani wuri sai aka ce ba za su ɓoye wa Allah magana ba. A wani lokaci ne ba za su ɓoye ba? Sadda an riga an rufe baki. A wani lokaci ne za su yi ƙarya? Sadda ba a kai ga rufe bakin ba. Shi yasa ayat ta ce al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim.
Baki uban ƙarya.
Baki sarkin ƙarya kenan. To mu yi gaba, sai tambaya ta 38.
Haka yake.
Sai ya ce to yanzu kenan mu tunda muka ce ƙur'ani za mu bi, ya ce idan mun yi aure, ya ce kenan za mu iya yin amfani da iyalanmu ko da ta dubura, tunda ƙur'ani ya ce wai fa'atu har sakum, ku je ma matanku annashi itum duk ta inda kuka so. Ya ce kenan mu tunda mun ce ƙur'ani za mu bi, kenan ko ta dubura mutum wai zai iya amfani da iyalin shi. A'udhu billahi.
A'udhu billahi.
Yanzu kai kiyayya da ƙur'ani ta kai haka?
Ba kaɗan ba.
Qur'ani sai ya warware maka yadda tsarin yake, sai Allah ya ce maka nisa'ukum harsul lakum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم.
Allah ya ce nisa'ukum, matanku, harsul lakum, gonakinku ne, kamar gonakinku ne. Sai Allah ya ce fa'atu harsakum, ku zo wa gonakinku annashi'tum, ta inda kuke so. Alga ta malam, an kira mace gona kamar yadda a gonarka kana zuwa ka shifka shinkafa, ka shifka gero, ka shifka dawa, sai su hito. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
Ita kuma mace sai aka ce kamar gona ne, nan kai kuma kake shifka 'ya'ya, yadda Allah ya faɗa maka a cikin Alkur'ani, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, nan kuma 'ya'ya ake shifkawa. To tambayar da zan maka, kai ka taba ganin an shifka ɗa ta dubura an haihi?
Ba a taɓa yi ba.
An haihu?
Ba a taɓa yi ba.
Duk dabbobin duniya ta ina suke haihuwa?
Ta inda.
Kallo mani nan, dawo mani kan ɗan adam ɗin. Shin yanzu ka taɓa ganin mace da ta haihu ta nan ake amfani da ita amma aka samar da ciki ta nan wannan hanyar?
Ba a taɓa yi ba.
Allah sai ya gaya maka to wurin da ake shifka ‘ya'ya ne. Lokacin da Zakariya ya nemi ɗa, wa Zakariya iznada rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Iznada rabbahu. Allah ce Fastajabna lahu wa wahabna.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجا.
Da shi Zakariya yake neman ɗa, sai Allah ya amsa mashi ya ce ya baka ɗa, amma ba tsinto shi zaka yi ba. Wa aslahana lahu zauja, sai muka gyara mashi matai, aka yi mata kwaskwarima ta gyaru. Sai ya zama ita ce ya yi amfani da ita sai ya haifi ɗa. To tun da ita mace an ce kamar gona ce, shifka ɗa ake wurinta, ta ina ya shifka ɗan nan ya same shi? An gaya maka ta dubura?
A'a.
Ayat tana nuna maka Ta inda ake shifka 'ya'ya, ta nan ne ake mu'amala da mata.
Gaskiya ne.
Saboda Allah ce harsul lakum ne, fa'atu harsakum anna shi'tum.
Anna Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai ya ce to ciki mu je kuma tambaya ta 39. Sai ya ce wa qaddimu
وقدموا لأنفسكم.
Sai ya ce to ga aya ta ce wa qaddimu li anfusikum. Ya ce nan da aya ta ce ku gabatar dan amfanin kawunan ku, ya ce to wa qaddimu ɗin nan me za ku gabatar? Ya ce a gaya mani tunda kun ce Qur'ani kuka yarda da shi, wa qaddimu ɗin nan menene za ku gabatar? Sai Allah ya gaya maka, je ka cikin suratul Rum, ya gaya maka me zaka gabatar. Wa min ayati an khalaqa
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Kaji mawadda soyayya ce Allah ce wa qaddimu li anfusikum, me za ku gabatar? Shine wasa. Idan za ka yi amfani da iyalinka to sai ka yi wasa da ita, za ma ka yi samun abin da ka je nema.
Gaskiya ne.
Ka yi sanin kowa abin da ka je nema, ba sai na gaya maka ba.
Ƙwarai ko.
Tunda kai ba ɗaki ba ne kawai da zaka rifto mata. Da haka ana koya maka ne, Qur'ani bai bar komai ba, ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, sai ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan. Idan za ka yi amfani da iyali kenan akwai buƙatar sa soyayya, ka yi wasa da ita. Wannan wasannin shi zai jawo hankalinta har abin da ka je nema ka same shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa sai aka ce wa qaddimu li anfusikum. Alga ta malam, wasa ne ake da iyali kamar yadda suratul Rum ya faɗa, sai ka yi soyayya da ita sannan kai mu'amala aure, ba haka kawai zaka je ka rubuta mata ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Mu tahi tambaya ta 40.
Ta 40 daidai.
Ta 40 daidai. Sai ya ce to yanzu Annabi Lut, lokacin da kafirai suka zo wurin shi suna neman ya ba su bakin nan, sadda ya yi bakin mala'iku, mun karanta wurin a wannan tafsirin da muke. Shin tunda sun zo wurin shi suna so su yi mai ta'annuti su anshi mala'ikun nan, ba su san cewa mala'iku ba ne, sun ɗauka mutane ne don su yi fasadi da su. Hankalin shi ya tashi ya ce qala ya qaumi haula ibanati hunna.
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم.
Ya isa. Sai ya ce to yanzu da ya zo ya kira bakin nan sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane, haula ibanati, waɗannan ‘ya'yana ne, hunna atharu lakum, su suka fi tsarkaka gare ku. Ya ce to yanzu kenan Qur'ani yana nufin matan nan ‘ya'yan shi su zai ɗauka ya ba su waɗannan kafiran da suka zo su je su yi wannan fasadin da su, tunda ya ce masu ga matan shi ga 'ya'yan shi nan. Ya ce yanzu Qur'ani haka yake nufi? Sai Qur'ani ya warware maka mi Allah ke nufi. Duk annabi da ka sani to su al'umman nan al'ummar shi ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah ce wa qala Musa li akhihi Haruna khlufni.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Kaji abin da shi ya faɗa, shi wa?
Musa.
Abinda Musa ya faɗa, ya ce li akhihi Haruna, ga ɗan uwan shi Haruna, ya ce ukhlufni, ka maye gurbi na, fi qaumi, a cikin mutane na.
Ƙwarai kuwa.
Kenan mutanen na Annabi Musa ne, duk yawan su al'umma shi ne, ƴaƴan nan ma matsayin ƴaƴan shi suke.
Gaskiya ne.
Shine har Annabi Nuhu ya ce qala rabbi inni da'awtu qaumi.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Ya ce inni da'awtu qaumi, na kira mutane na. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce inna qaumi yattakhazu hadha alqur'ana
Ƙwarai kuwa.
إن قومي يتخذوا وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Faro daga qala rasulu ya rabbi. Kenan kowane annabi al'umman nan al'umma shi ne, su ma waɗannan mutanen mutane ne na Annabi Lut tun da al'umma shi ne. To yana gaya masu cewa ha'ula ibanati, wato matan garin a matsayin 'ya'ya suke wurina, su ya kamata ku je ku aura ku biya wannan bukatai, ba ku zo ku ce in ba ku baki ba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Uwayen kansu an ce nashi ne, ƙaumi mutane na ne, ƴaƴan nan matsayin ƴaƴa suke a wurina.
Ƙwarai.
Shi yasa duk ɗan kirki in ya ga dattijo sai ya ce baba.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Wannan gaskiya ne.
Ko ɗan siyasa yana zo yana cewa mutanen shi ne.
Yana cewa.
To balle annabi su kutum. Ina fata an gane. Mu yi gaba sai tambaya ta 41. Mun gama tambayoyi da ya yi su a garin Gombe, sai mu taho haka ne?
Eh.
Sai mu tai tambayoyin Zaria. Za mu tahi tambaya ta 41 kenan.
Bauchi.
Bauchi ne muka kare ko? Yawwa.
Yanzu za a shiga Bauchin dai.
Yanzu za a shiga Bauchi?
Eh, na Bauchi ne za a shiga.
Na? Allah ma lura da kyau.
Na Bauchi za a shiga.
Na Bauchi za a shiga?
Gama Gombe ba.
An gama Gombe? Na yadda da kai kuwa?
Haka ne.
Eh?
Eh, yanzu za a shiga Gombe. Yanzu za a shiga Bauchi kai.
Yanzu Yanzu za a shiga Bauchi? Hmm? To Allah mu ci gaba to tunda ka ce yanzu za a shiga Bauchi.
Bauchi ba.
Hmm?
A'a.
Alaramma.
An yi Bauchi.
Yawwa, mu shiga gaba Zaria, Alaramma, ka natsu da kyau.
Gaskiya ne.
Mu je tambayoyin Zaria. Qala al mala'u min qaumi fir'auna inna hadha la sahirun.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Qala al mala'u min qaumi fir'auna. Sai shi fir'auna yayi magana ya ce inna hadha la sahirun alim, wato qala al mala'u su mutanen kenan. Mutane daga cikin mutanen fir'auna sai suka ce inna haza la sahirun alim, wannan masanin sihiri ne. Lokacin da shi Annabi Musa ya zo wajen wa? Ya zo wajen fir'auna, aka gayyato masu sihiri, wato da ya yi sihirin da su suka yi sihirin su mutanen, Annabi Musa kuma ya zo ya karya su.
Ƙwarai kuwa.
To sai suka ce inna haza la sahirun, wannan mai sihiri ne, alimun, masanin sihiri ne. To nan kuma sai aka ce qala lil mala'i hawlahu inna haza.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
To qala lil mala'i hawlahu, ya ce inna haza La sahirun alim.
La sahirun.
To sai nan kuma aka ce shi fir'aunan shi ya gaya wa mutanen, ya ce inna haza la sahirun alim, wannan masanin sihiri ne. To tambayar da yayi a nan sai ya ce to nan su mutanen su ne suka ce wannan mutumin ya san sihiri, nan kuma fir'aunan shi ne ya ce wa Annabi Musa wannan mutumin masahirci ne. Ya ce to ciki wace ce za a ɗauka? Ka gane tambayi?
Na gane.
Nan kaga Annabi Musa da ya zo ya karya su a sihirin da suka yi. To kaga qalal mala'u min qaumi fir'auna, mutane daga cikin mutanen fir'auna sai suka ce inna hadha la sahirun, wannan masihirci ne.
Ƙwarai kuwa.
Nan kuma qala lil mala'i hawlahu, shi fir'aunan shi ya gaya wa mutanensa ya ce inna hadha la sahirun, wannan masihirci ne. Sai ya ce to yanzu a nan waye yayi magana? Nan an ce su mutanen su suka yi magana, a wancan sure kuma tunda surorin daban-daban ne, nan kuma an ce shi fir'aunan sai shi yayi magana. Sai ya ce to wace za a ɗauka, wace za a bari?
To.
Je ka suratu Taha. Suratu Taha ita za ta warware maka komi.
Gaskiya ne.
Domin shawara ce, mitin ne suka yi, tattaunawa ne a tsakanin su. Fatanaza'u amrahum bainahum.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarrun najwa. Kenan tattaunawa ce tsakanin mutane. An yi mitin kafin a fara muƙabala, bayan an yi muƙabalan ma an yi mitin har an ce a gayyato masihirta.
Ƙwarai kuwa.
A cikin tattaunawa ne suka yi magana, fatanaza'u amrahum bainahum wa asarrun najwa. Fir'auna ya ce kai, mutanen nan masu sihiri ne. Kuma suka ce kai, lalle kan masu sihiri ne. Yanzu daga ciki sai a ce ciki wace ce ƙarya, wace ce gaskiya?
Bai, a'a.
Yanzu nan da ni da kai zamu iya tattaunawa, tattaunawa tana iya ɗauka. Misali, ina da wani aboki da zamu je ɗaurin auren shi, in ce gaskiya wani tsakaninmu da shi ya kamata mu je ɗaurin auren nan nashi. Kai ma ka ce kai, gaskiya ya kamata kan aje ɗaurin auren shi. Shin sai a ce ciki waye magana, wani ne, wace ce ƙarya a ciki?
Bai yiwa.
Ni na faɗi abun, kai kuma ka tabbatar.
Ƙwarai kuwa.
Ko kai ka faɗi, ni kuma na tabbatar. Tattaunawa ce, ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan tattaunawa a tsakaninsu kafin su yi muƙabala sun tattauna, shine aka yi mitin cewa to yanzu ciki wani in aka yi rinjaye za mu bi shi ko ba za mu bi shi ba. Bayan an yi abun ma kuma an yi mitin, shine fatanaza'u amrahum bainahum wa asarrun najwa, tattaunawa a tsakanin junansu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To mu je tambaya ta 42. Qalu arjihi wa akahu wa
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Qalu, sai suka ce arjihi, to jinkirtar da shi. In ka jinkirtar da shi, wa arsil fil mada'in hashirin, shine ka aika aje a gayyato masu sihiri. Gaba.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Ya ce idan aka yi haka, ya atuka bi kulli sahirin alim, za a zo maka da duk wani ƙwararre wajen sihiri. Kaga bi kulli sahirin kenan da aka da shi Annabi Musa ya karya su, sai suka ce to a kira masu sihiri. To an ce bi kulli sahirin, za a zo da mai sihiri. To a can kuma sai aka ce qalu arjihi wa akahu wab'as.
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم.
Ya tuka Can kuma sai aka ce ya atuka, za a zo maka bi kulli saharin, da duk wani ƙwararre wajen sihiri. Sai ce to ciki wani aka kawo, sahirin din ko saharin? In aka ce sahirin masihirci, mai sihiri, sahar kuma ƙwararren masihirci, babban mai sihiri.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce to ciki wani ne aka kawo? Ya ce ciki dai dole ɗaya ta zama ba haka take ba. Saurara ka ji malam. Maganganu ne wannan ta ƙarfafa wannan. Bari mu kawo maka a Qur'ani yadda zaka gane.
Gaskiya ne.
Da Allah ya kira kansa wa huwal qahiru fawqa ibadihi.
وهو القاهر فوق عباده.
Ya isa, kaga qahiru, shi Allah mai rinjaye ko?
Ƙwarai.
To wani wuri kuma sai ya kira kanshi qahar, ya sa irin wannan siffa ta mubalaga. Ya ce wa huwal wahidul
وهو الواحد القهار.
Wahidul qahar, shi Allah shine mai ƙarfi mai rinjaye. To yanzu misali sai a ce wani Allah ne gaskiya, qahiru ko qaharu?
Bai yiwa.
Duk ba shi ba ne?
Shi ne.
Ƙahiru kaga nan an ce mai ƙarfi, ba a ce mai tsananin ƙarfi ba, sai kuma aka zo aka ce kuma ƙahar ɗin ne. Kamar yanzu a ce kai wani mai kuɗi ne, ka ce kai wani babban mai kuɗi ne. Duk kuma shi ɗin ne.
Haka ne.
Mai kuɗi ne, babban mai kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Kuma duk shi ɗin ne, ba a canzo wani ba.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka ƙahir da ƙahar nan sufa ce mubalaga kawai aka faɗi. Mu yi gaba, sai mu je tambaya ta 43. Ya ce wa manazalamu mimman mana'a.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Sai ya ce to nan kuma ga wata tambaya da gare shi. An ce duk cikin azzaluman duniya, wa man azlamu mimman mana a masajidallahi, waye fi kowa zalunci? Ya ce babu kamar wanda ya hana aje a ambaci Allah a cikin masallaci, a ambaci sunan Allah. Kaji ɗaya ko? Sai ya ce to akwai kuma wata wa man azlamu, kamar wa man azlamu man zikira bi ayati rabbi fa a'rada anha.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات
Ayoyin da yawa nan ni zan kawo maka kawai.
To.
Akwai, ka san wa manazalamu da fa manazalamu, bari ma mu gaya mashi. Wa manazalamu wanda yayi wau tara ne, fa manazalamu wanda yayi fa kuma guda shida ne. Ya ce to tunda an ce babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya hana a yi sallah masallaci a ambaci Allah, wani wuri kuma an ce babu azzalimi kamar wanda ya hana mimman zikira bi ayati rabbi, aka yi mashi wa'azi kuma ya zo ya bijire.
Summa a'rada anha.
Eh, kaga daban-daban ne.
Ƙwarai kuwa.
Wani wuri kuma aka ce babu azzalimi kamar wanda aka kawo aya ya karyata. Wani wuri kuma aka ce babu azzalimi kamar min maniftara ala Allah kaza, wanda ya kirkira wa Allah ƙarya. Sai ya ce to kowanne an ce ba azzalimi kamar shi. Ya ce to ciki wane ne yahi? Ina fata kun gane dai karatun. Ayoyi ne daban-daban. Wannan ya ce babu azzalimi kamar wanda ya hana ai sallah a masallaci a ambaci Allah. Wani wuri a ce babu azzalimi kamar wanda ya kirkira wa Allah ƙarya. Wani wuri a ce babu azzalimi kamar wanda Allah ya faɗa ya ƙaryata. Ya ce to abun nan ya bambanta. Ya ce to in an bi ƙur'ani, ya ce to wanne ne ya fi zaluncin kenan, wanne ne gaskiya, wanne ne za a ɗauka ciki, wanne ya fi zalunci? Saurara ka ji. Su waɗannan azzaluman duk da aka lissafa maka kaf ɗinsu, in ka haɗa su duka sun fi kowa zalunci, amma akwai limamin su gaba, shine mushriki.
Gaskiya ne.
Aya ta gaya maka haka. Allah mai girma ɗaukaka ya ce maka, bari mu maka misali bayan mun ja aya kuma. Da Allah ya haɗa su gabaki ɗaya sai ce to ƙarshen wanda ya fi kowa zalunci shine ake kira mushriki. Allah mai girma ɗaukaka ya ce fa manazlamu da wa manazlamu. To in ka haɗa su sai Allah ya ce wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata.
Gaskiya ne.
Ƙara gaba, ya bunayyi la tushrik billahi, karanta aya.
يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Inna shirka. Bari mu maka misali, kamar faɗin mulki ne yanzu yadda zaka gano aya sosai. Kamar faɗin mulki ne, zaka iya cewa ai minista a ɓangaren faɗin ƙasa ya fi gwamna. Ko ba haka ba ne?
Ana yi.
Duk minista gabaki ɗaya shi zai zama minista ne na ƙasa, kamar a Najeriya za a ce duk minista ne na Najeriya. Muna yin aya ne kuma sai mu ma misali don ka gane, bayan an ja aya kuma a yi ma misali.
Gaskiya ne.
A faɗin ƙasa minista ba yana gaba da gwamna ba?
Yana da gaba da gwamna.
To amma kuma in ka haɗa su, su ministocin yadda suka fi gwamnoni duka faɗin ƙasa, su kuma duk ƙarfin mulkin su shugaban ƙasa na gaban su, don shi yana saman su duka. To su ma waɗannan azzalumai duka da aka ce sun fi kowa zalunci suna da liman, shine mushriki.
Gaskiya ne.
Shine Allah ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Sai kuma aka ce ya bunayyi la tushrik billahi, sai aka ce inna shirka la zulmun azimun.
Gaskiya ne. La zulmun
Wato shirka babban zalunci ne, shine ƙarshe, babu sama da shi. Duk wannan da kaji an ce azzalumai ne, sai Allah ce to mushriki yana gaban su. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Wa yaghfiru ma duna zalika liman
Tambayar shi ta biyu ta yi kama da wannan, shine wa man adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah da wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Kaga nan an ce babu wanda ya fi bata kamar wanda ya fi son ran shi. Can kuma aka ce babu wanda ya fi bata kamar wanda ya kira wani koma bayan Allah. Sai ya ce to cikin su wanne ya fi bata, tunda kowanne an ce adallu? To dukkan su sun fi dukkan batattu, amma su ma suna da limamin su. Shi ma wane ne limamin su? Mushriki, kamar yadda aya ta ce wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Karanta.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Shi ko bayan aya, bari mu maka misali, kamar yanzu mu ɗauka kwamishina. Kwamishina ya fi ciyaman faɗin ƙasa, saboda shi ciyaman iyakar local government ɗin shi ne, amma shi kuma kwamishina duk jiha ne. To amma duka in ka tara kwamishinonin, wa ke gaban su? Gwamna yana gaban su.
Gwamna yana gaban.
Kenan idan na to kenan yanzu sai aka ce inna shirka Innahu man yushrik billahi, sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce faqad harrama Allahu alaihi janna. Nan kuma ce aka yi wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda ya tarayya da Allah, to wannan ya bace bacewa kuma mai nisa. To yanzu sai mu yi gaba, za mu shiga tambaya ta nawa?
Ta 44.
Za mu shiga tambaya Ta 44.
Ta 44.
To za mu canza daga abun nan zuwa janareto. Akwai abun mamaki, duk ayoyin da suke jaha a wurin wannan tambayoyin nasu, ana shiga cikin Ƙur'anin bayan ragargaza shi da suke yi, hatta sura kan a shige ta ma kawai jan surar da za a ce suratul kaza makiyatun ko madaniyatun, in ka je da suke ragarga abin zai baka mamaki. Bari in buga mana misali ko guda huɗu, don in na ce zan riƙa kunna ɓarnar da suka yi, wallahi sai gari ya waye ba mu gama ba.
Gaskiya ne.
To amma mi yanzu bari mu kunna koda guda uku, ka ji kan a shiga karatun sura kawai in za a ja. Jiya ai ka ji na kawo maka ayoyi, na buga misali da ayoyi guda uku ko? To bari yau in buga misali da uku ko huɗu. Alarma, ka san muna da sura wadda ta ce suratul Araf. Suratul Araf ga duk wanda ya karatu ya san makiya ce.
Ƙwarai ko.
Kuma duk irin kira'ar da kake amfani da ita, balle su mun san kira'ar da yake karantawa.
Makiya ce.
Suratul Araf makiya ce ko?
Makiya ce.
To saurari ka ji, ba wata kira'a a duniya da ta zo da ita ta ce mata madaniya.
Babu.
Karanta to ya ji, bari ya ji.
Ana yamma sura ta gaba, suratul Araf.
سورة الأعراف مدنية وهي 206 آيات. بسم
Ka ji ko? Su hadda an yi banna sai su yi kabbara. Da an yi banna sai su yi mi?
Sai su yi kabbara.
Sai su yi kabbara. Ka riƙe da wani abu, duk sadda kaga sun yi kabbara, to na farko ko dai akwai wani cin mutunci da suka yi ko akwai wata banna da suka yi. Suna yin wannan abun kawai sai a yi ribibi, sai a yi kabbara. Saboda taron ɗibgaggun jahilai ne. Yanzu a yi banna ya iya ko shi ya gyara mashi in ya sani, ko jama'a wurin nan da suka yi kabbara su gyara su ce a'a kaza ne, amma kawai sai suka yi kabbara su sun yadda. Ka ji misali na ɗaya ko? Har fasarawa fa yayi dan saboda ku ji fasara sosai, dan kakkai tsammani ya gyara a can gaba.
Sura ta gaba, suratul Araf.
سورة الأعراف مدنية وهي 206 آيات. بسم
206 aya, ayoyi ta 206.
Kun ji wannan ko? To mu yi gaba a ramma. Bayan suran nan mu tafi can suratu Hudin. Idan ka je suratu Hudin, bari ka ji ta.
Wai suratul Hud ayoyin ta nawa?
سورة هود عليه السلام مكية وهي 123 آية.
An raba shi.
Ba ta cikin Qur'ani.
Aya 123, da ishirin da uku.
To kun ga wannan surar da ya ja ya ce wai suratu Hudin ɗin nan, to duk Qur'ani babu wannan ma sura wadda ta ce 123 babu ita kwata kwata. 123 ba babu ita a Qur'ani, ba wata sura da ta yi wannan balle a ce wata ce ta ɗauke shi. Ita suratu Hudin ta ce abin da ta ce 121 aya.
Ƙwarai kuwa.
121 aya. Babu wata ƙira'a a duniya da ta ce maka wai 123 aya a cikin Ƙur'ani, babu.
Babu.
Ba wani bambancin ma ƙira'a ko a ce bambancin ruwaya, babu ne sam sam a kowace ƙira'a. Kun ji na biyu ko? To mu tai suratu Saffi. Suratu Saffi sura ce madaniya, amma bari ka ji shi abin da za ta samu ita kuma abin da Allah zai ci da ta, dai ta yi haƙuri.
Akwai wata sura ana ce mata suratul Safi. Oh, sabaha lillahi ma fi samawati. Ya kamata mu ji shin a cikin wai aya nawa ne ya kai aka ambaci Safi a cikin sura?
سورة الصف مكية وهي 14 آية.
Mu je cikin sura.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Shikenan, ya yadda.
Ya yadda.
Mutanen wurin ma kowa ya yadda wai haka karatun yake. To mu ƙara zuwa mu je suratul Jumu'ati, wannan ko juz'i dan amma kowa ya san yadda yake.
Ƙwarai kuwa.
Ba kuma wata ruwaya fa a duniya da ta bambanta abin ta ce shi wannan makiya ne ko madani, a ce ai an samu bambancin ruwaya a wannan surorin da ya karanta, babu.
Babu.
Balle a ce wata ce ta ɗauke shi wata ruwaya. Mu je Jumu'a ka ji.
Wanda duk mai jizi idan amma ya san yadda take.
Kan izu 5.
Eh, kan izu 5 ya san madaniya ce ko? To bari ka je.
Bai ka da shida. Ana rama akwai sura da ake cewa suratul Juma'a. Tun da aka fara sura ba mace Juma'a ba sai da aka ji da ƙarshen sura.
سورة الجمعة مكية وهي 11 آية.
Aha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya yadda.
To, ya yadda shikenan. To a haka suke ta kwabawa, ba wai bambancin ruwaya ne ko bambancin ƙira'a ba. Haka suka ci gaba da yin abun. Kai, na ji wa'azi da haƙuri. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Na ji wa'azi da haƙuri. Saboda duk ayar da za a ja sai an bata sura kan a shige ta, daga jan sura ma an rikirkita an bata, kuma kowa ya yarda wurin, da masu kabbara da wanda ake ja bakin da wanda ya ja. Kuma yanzu saboda tsabar ɗauka alhaki sai a yi ma mu'jiza sharri, a ce mu'jiza ce.
Haka ne.
Eh?
Ƙwarai.
A ce ai mu'jiza ce ta Alƙur'ani. Kai ma da akwai rashin sani ba. Eh?
Akwai.
Akwai mu'jiza wanda mutum da ji kawai ya san mu'jiza ne, mutum ya san abu yana iya karanta shi, amma a ce duk an taru kaf ɗin nan nasu kaf kowa ya gaza ganewa, haba malam. Alaramma.
Na'am.
Mu yi gaba.